Idan suna maganar waliyansu da shehunnansu, ba maganar fa annabawa suke yi ba. In suna maganar waliyansu da shehunnansu, daidaita su suke da Allah, wani lokaci ma su ce sun fi Allah, ba maganar annabi suke ba. In baka kai ka gane ba ne ake ribatarka da yaudararka da nuna san annabi, amma wallahi maganar ta wuce nan, ta ɗara nan. Domin abin da suke faɗa kullum suke nanatawa, ina faɗar wannan ina ƙara ƙalubalanta duk wani sufi da ya isa ya fito ya karantar da mutane me sufaye suke nufi da alhaqiqatul muhammadiyya. Idan sufi ya ce maka alhaqiqatul muhammadiyya, yana nufin Annabi Muhammadu Allah ne, Allah ne ya rikida ya zo a sifar manzon Allah. To sai suka ce da Allah kuma ya rikida ya zo a sifar manzon Allah, shi kuma manzon Allah sai ya rikida ya zo a sifar Shehu Tijjani, sai ya zo alhaqiqatul ahmadiyya. To shi kuma Shehu Tijjani da tafiya ta tafiya sai ya rikida, shi kuma sai ya zo a sifar Shehu Ibrahim, shine alhaqiqatul Ibrahimiyya. To a ƙarshe zaka ga duk darajar ta Shehu Ibrahim ce. Yanzu Allah ne, Shehu Ibrahim Allah ne. Haka irin waɗannan maganganu na zagin Allah su ne abin da sufanci ya gina akai. Kuma kar ka cire kowace ɗariƙa, wallahi kowace ɗariƙa in za a fayyace maka abin da ke cikin ta, abin da ke ciki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, akwai wani sahabi wanda yake abin a nuna da hannu ta fuskar nagarta, ko a cikin sahabbai ire-iren su na daban ne, ana kiransa da Usmanu dan Maz'un, wanda saboda sanya bauta wa Allah sai ya ce shi ba zai yi aure ba kwata-kwata. Ya ma taɓa zuwa ya nemi manzon Allah ya masa izini ya cire marainansa. Shine ɗaya daga cikin sahabbai ya ce manzon Allah ya hana shi yayi wannan, da kwa ya umarce shi da ya mu ma wallahi sai mun yi koyi. Naha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama Uthman ibn Mas'un an tabattuli wal iktisa. Annabi ya hana shi ya kauracewa aure, sannan kuma ya hana shi ya fiɗiye kansa. Yace walau azina lahu laqtasaina, da ku annabi ya masa izini mu ma za mu koyi. To wannan sahabi Usman dan Maz'un ba a daɗe da hijira daga Makka an koma Madina ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda nagartarsa da kyautata masa zato da sahabbai suke yi, take yana mutuwa suka ce ai kwashi dan aljanna ne. Lokacin da manzo Allah ya zo kan gawarsa sai ya tara ana tattauna irin wannan magana, ai shi ya huta, shi ko Usmanu yanzu yana aljanna. Sai manzo Allah ya juya ya kalle su ya ce wa ya gaya muku? Amma huwa faqad atahu al-yaqin, shi dai kan mutuwa ta zo masa. Amma yankewa da cewa wani bawa din nagartarsa yana aljanna ko din rashin nagartarsa in dai musulmi ne yana wuta, wannan ba aikin musulmi ba ne. Manzo Allah ya hana wannan. To shine sai aya ta sauka, qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. Ubangiji ya ce ka ce musu ba kai ne farkon manzanni ba, kuma kai kanka baka sanya za a yi da kai ba gobe kiyama bare su. To da haka Allah ya ja kunne cewa a daina riga malam masallaci game da sha'anin dukkanin wanda ya mutu, ko mun nagarta ko rashin nagarta, wajen yanki yana wuta ko yana aljanna. To a wannan hadisi manzo Allah ya ce amma huwa faqad atahu al-yaqin, shi kan mutuwa ta zo masa. Al-yaqin a nan shi ma ma'anarsa shine mutuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya kasa yaqini gida uku a cikin Alqur'ani mai girma. Na farko akwai ainul yaqini. Idan aka ce ainul yaqini, malamai suka ce shine sanin abu ta hanyar dalilai na hankali da kuma na shari'a. Abin da baka gan shi ba, baka taba shi ba, amma dalili na shari'a ya ce akwai shi kuma ka yadda akwai shi, wannan shi ake kira da ilmul yaqini. Ilmul yaqini, ilimi na sakankancewa. Duk musulmi ya yadda akwai Allah tare da bai taba ganin sa ba. Duk mai imani ya yadda akwai wuta tare da bai taba ganin ta ba. Duk mai imani ya yadda da cewa akwai aljanna tare da bai taba ganin ta ba. Duk mai imani ya yadda da cewa akwai azabar kabari kuma akwai ni'imar kabari tare da bai taba ganin su ba. Saboda me? Saboda nassin Qur'ani ya tabbatar, nassin hadisai ma sun tabbatar. To sanin abu bisa ga irin wannan tsari shi ake kira da ilmul yaqini, ilimi na yankan shakku. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kalla, tabbas, law ta'lamuna ilmal yaqini, ina ma a ce kuna da ilimi, ilimi irin na sakankancewa, ilimin da baka ga abu ba, baka taba shi ba, amma baka shakka akan samuwarsa cewa lalle akwai shi. To ina ma a ce muna da irin wannan? Ma'ana Allah yana kwadaitar da bayi su zamo masu irin wannan. Na biyu shine ainul yaqini, ilimin gani da ido, gani na yankan shakku. Abu ne wanda idanka ya gani, wanda Bahaushe yake cewa ganau ya fi jiyau. Manzo Allah kuma ya ce laysal khabaru kal muayana, gani ya kori tafarfashashen ruwa na cikin wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Wa tasliyatu jahim, kuma wuta za ta rinka kona jikinsa. Sai Allah ya ce inna hadha lahu haqqul yaqin. To wannan shi ake kira da haqqul yaqini. Ba wai ka yadda da akwai wuta ba, ba wai ma ka ganta ba, A'a, har shigarta ma kafiri sai yayi, Allah ya tsare mu. Lokacin da kafiri ya shiga wuta, to yana da haqqul yaqini akan ta, ba wai ilmul yaqini ko kuma ainul yaqini ba. Yayin uwa, lalle hakika shi wannan yaqini da ake magana akan sa shine ginshiki da tushe na karɓar ayyukan bayi. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da Qur'ani ne dan ya shiryar da bayi, ya kai su zuwa ga mataki na yaqini bayan mataki na imani. Shi yasa Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yuqinun yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Kaga muttaqin, yunfiqun, yuqinun. Da haka mutum ya kai daraja ta kolin koli, ita ce daraja ta yaqini. Dan wannan ne aka saukar da Alqur'ani. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa ya ce wa fil ardi ayatul lil muqinin. A duniya baki ɗaya akwai ayoyi, amma fa ga masu yaqini. Sama ayoyi ne, ƙasa ayoyi ne, komai da ka gani aya ce, amma fa ba mai ɗaukar izina sai wanda yake da yaƙini. Allah ya keɓance masu yaƙini da imani kan cewa lallai ayoyi su kaɗai suke yi wa amfani. Ubangiji ya faɗa game da sha'anin ku kafirai, su da kansu suke cewa inna dhunnu illa dhanna. Mu fa duk wannan abin da ake faɗa kwatanci faɗi ne, canke canke ne, wa ma nahnu bi mustaiqinina, mu ba mu da yaƙini, ba mu yadda ba, ba mu sakankance ba. Malamai suka ce yaƙini a cikin imani kamar rai ne a cikin gangar jiki. Duk imaninka in baka da yaƙini, kamar jiki ne babu rai, kamar mota ce babu inji. Dukkan body aikin banza ne. Dukkan jikin mutum da an zara ransa ya zama shiririta, ya zama kayan bola. Sawa'an shugaban ƙasa ne, sawa'an shi yafi kowa kuɗi, ba za a bar shi a gidansa ba, daji za a ɗauke shi a kai shi, saboda ƙima ba a gangar jiki take ba, ƙima a cikin rai take. Ran nan kuma darajarsa shine ya zama yana da imani. Kamar kwali ne da abin da ke cikin kwali. Dukkan kwali da ka zara abin da ke cikin kwalin, kwalin ya zama makamashin wuta, bai da amfani. Dukkan jiki da duk sunan da ake gaya wa mai wannan jikin, rai ne darajarsa. Da ka cire ran, ya tashi daga aiki, sai dai a ɗauke shi a kai shi gona a je a rufe. To da wannan shine matsayin yaƙini game da rai, game da imani, kamar rai ne game da gangar jiki. Kuma a cikin yaƙini ne mutane suke fifiko tsakaninsu da juna. Wanda ya fika yaƙini ya fika daraja a wajen Allah, kamar a ce ya fika imani ne a wajen Allah. Kuma wajen neman yaƙini ne bayan Allah na kware suke rigegeniya. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, limisli hadha falyamalul amilun. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa al-yaqinu al-imanu kulluhu, yaqini shine imani baki ɗayansa. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yana faɗa ya ce bis sabri wal yaqin tunalu al imamatu fid din. Da haƙuri da yaqini ake samun daraja a addini. Duk wanda ya fika waɗannan guda biyu, to ya fika daraja ko a wajen Allah. Ubangiji ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, mun sanya daga cikin mutane akwai shugabanni wanda suke bin umarnin mu, lamma sabaru, sakamakon sun yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance suna da yaƙini game da ayoyinmu. Daka lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun, wannan su ne shika-shikan shugabanci da samun daraja da ɗaukaka a wajen Allah. Wannan shine dangane da abin da ya shafi yaƙini a mahanga ta addinin musulunci a takaicen takaicewa. To amma abin da za mu ji sufaye yau suna yaɗawa almajiransu, suna yaɗawa a zawuyoyinsu, tare da social media ta zo tana bankaɗar su, tana tonan asirinsu, suna koya wa almajiransu cewa wai akwai wata daraja sunanta yaƙini, in ka kai ba ruwanka da sallah, in ka kai ba ruwanka da azumi, in ka kai alƙalamin lada da zunubi ya sauka daga kanka. Shi yasa za ku rinka gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yara suna fitowa su zagi Allah, zagi na rashin mutunci, zagi na rashin albarka, saboda ana nuna musu ai kun kai yaƙini, kun zama alloli, kuma yanzu duk abin ya zama ɗaya. Ɗaya daga cikin su wanda shine ɗaya daga cikin su yana cewa wa ba'da ma tafana fa kun kaifa ma tasha. Idan kai fana'i, kai wusuli, ka samu yaƙini, to duk abin da kaga dama ka zama. Fa ilmuka la jahalu, duk abin da ka faɗa ba jahilci ba ne ba. Mutum ya shirgo ƙarya wadda mahaukata ma inda za a dawo musu da hankali a gaya musu sai sun yi dariya, amma wai a ce da shi shehu a girgiza kai. Saboda me? Saboda ai yayi tarbiya, yayi wusuli, yayi fana'i, duk ƙaryarsa ma gaskiya ce. Wa fi'luka la wizru, kuma suka ce duk aikin da ka aikata babu zunubi. To haka nan wani daga cikin su yake cewa khudna buhuran waqafatil anbiya bi sahilihi, wai su sufaye waliyai a mahanga irin tasu ba ta Allah da ma'aiki ba, Wai suna shiga tekun da annabawa ma ba sa iya shiga, sai dai su tsaya a bayan fage. Shi yasa idan suna maganar waliyansu da shehunnansu, ba maganar fa annabawa suke yi ba. In suna maganar waliyansu da shehunnansu, daidaita su suke da Allah, wani lokaci ma su ce sun fi Allah. Ba maganar annabi suke ba. In baka kai ka gane ba ne ake ribatarka da yaudararka da nuna san annabi. Amma wallahi magana ta wuce nan, ta ɗara nan. Domin abin da suke faɗa kullum suke nanatawa, ina faɗar wannan ina ƙara ƙalubalanta duk wani sufi da ya isa ya fito ya karantar da mutane me sufaye suke nufi da alhaqiqatul muhammadiyya. Idan sufi ya ce maka alhaqiqatul muhammadiyya, yana nufin Annabi Muhammadu Allah ne, Allah ne ya rikida ya zo a sifar manzon Allah. To sai suka ce da Allah kuma ya rikida ya zo a sifar manzon Allah, shi kuma manzon Allah sai ya rikida ya zo a sifar Shehu Tijjani, sai ya zo alhaqiqatul ahmadiyya. To shi kuma Shehu Tijjani da tafiya ta tafiya sai ya rikida, shi kuma sai ya zo a sifar Shehu Ibrahim, shine alhaqiqatul Ibrahimiyya. To a ƙarshe zaka ga duk darajar ta Shehu Ibrahim ce. Yanzu Allah ne, Shehu Ibrahim Allah ne, kamar yadda suke faɗa. Da haka wannan shine katobarar da su baye suke faɗa da a zaure suna ɓoyewa, amma yau social media ta zo take bankaɗar su, take tunan asirin su. Bisa ga alkawarin Allah na cewa duk wanda yake kulla wani ha'inci dan ya yaudari al'umma, musamman da sunan addini, sai Allah ya tona asirinsa, domin Allah bai yarda a cuci bayansa ba. Am hasibal ladina fi qulubihim maradun alla yukhrij Allahu adghanahum walau nasha'u la araynakahum fala arabtahum bisimahum walita'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ya ce tsammanin waɗanda suke kulla wata kitimurmura da sunan addini, Allah yukhrij Allahu adghanahum, Allah ba zai bankaɗa asirin su ya tona su ba. Allah ya ce da manzansa walau nasha'u, da mun ga dama, la arainakahum, sai mun nuna maka fuskokin su, wane da wane da wane ba masu gaskiya ba ne, ƙarya suke yi da sunan addini. Sai Allah ya ce to amma mun rufe asirin su, kai kuma fala ta'rifannahum wa fala arabtahum bisimahum, zaka gane su da kamannin su. Zamu rinka cewa kaza kama ce ta zindiki, kaza kama ce ta munafiki, kaza kama ce ta wanda ya ridda. To kai kuma ka bi wannan kamannin ka gane, ba sai an kama maka suna ba. To sannan Ubangiji ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, kuma zaka rinka gane su cikin maganganun su. Yanzu ina hankalinka wani zai zo ya ce maka Shehu kaza Allah ne, kuma ka yadda cewa wannan tafiyar wai gaskiya ce? Ina hankalinka cewa wai duk wata buƙatar duniya Allah baya biyan ta sai ta biyo ta ofishin shehuwa ne, sai yayi mata signing sannan za a biya? To kan a haife shi ba, buƙatar iyayensa waye biya musu? Kuma duk wanda ka faɗa wa wannan, wai kana jiran sai ka ce masa Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aya ta sauka gare shi, Allah ya ce Kiristoci da Yahudawa sun riki malaman su alloli. Sai Adi ibn Hatim ya zo ya ce da manzo Allah, lokacin bai musulunta ba, ya ce wata aya ta sauka a Qur'anin ka ba haka bace. Sai manzo Allah ya ce wacce aya ce? Sai karanto wannan aya cikin suratul Tauba, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riki malaman su da shehunan su iyayen giji koma bayan Allah. Sai ya ce mu ba ma ɗaukar su alloli, ba ma yi musu sujada, ba ma kaza, ba ma kaza. Sai manzo Allah ya dariya, sai ya ce ba sa halatta muku haram ku bi su? Yace a wannan ana yi. Ba sa halatta muku ba haramta muku halal ku bi su? Yace wannan kan ana. Yace to wannan ita ce ubangidantaka ai. Ka ɗauka sai ka ce wani Allah shine ka yadda ka kira shi da suna Allah. In ka ɗauki aikin Allah ka ba koma waye, ka mai da shi Allah. In ka ce yana azurtawa, ka mai da shi wa Allah. In ka ce yana talautawa, ka mai da shi wa Allah. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. In ka ce yana ba da mulki, ka mai da shi wa Allah. Ba sai ka ce da shi Allah ba. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. In ka ce yana kashewa, ka mai da shi Allah. Yana rayawa, ka mai da shi Allah. Yana ɗaukakawa, ka mai da shi Allah. In yayi fushi za a lalace, ka mai da shi Allah. Domin Allah ne kaɗai yake da wannan iko, ko annabawa ba su da shi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa lalle waɗannan abubuwa mu guji yin su ga wani Allah, domin yin su ga wani Allah shirka ce. To amma shine abin da sufaye mafi yawancin su masu wuce gona da irin cikin su suke gaya wa shehunan su. Shi yasa ɗaya daga cikin su, Hallaju, wata rana ya sa babbar riga kirɓeɓiya ta sha aiki, sai ya ce ma fil jubbati illa Allah. Ya ɗaga riga ya ce ba wanda ke cikin rigar nan sai Allah. Yanzu yana nufin ya ce maka shi Allah ne? In kana da hankali ai ka fahimta, ba sai ya gaya maka haka. Yace ba wani a cikin rigar nan sai Allah. Shi yasa a garin su, sarkin garin su da ya tsare shi aka yi muƙabala da shi da malamai ya kasa kare kansa, yanka shi yasa aka yi. Amma yau a garin Kano akwai sufayen da in za a kira Hallaju sai sun ɗora hannu a ka wai dan girmamawa.
Matukar ana ganin waɗannan mutanen da girma, ba za a daina zagin Allah ba, saboda asalin abin da suka rayu a kai zagin Allah ne, wulaƙanta Allah ne. Irin su Ibn Arabi, wanda shi kuma wani lokaci ya buga kafarsa kamar yadda soja yake sarawa, ya ce ma'abudukum tahta qadami, ga Allahnku na taka. Dan Allah, wannan girmama Allah ko wulaƙanta Allah? Wai sai aka ce wai da aka kama shi aka yi masa ta, sai ya ce a'a, ai a ƙasan akwai zinare ne, a zo a haka, ai mutane kuma bayan zinare ne. Kaji wata magana banza ta mutanen wofi. To da haka irin waɗannan maganganu na zagin Allah su ne abin da sufanci ya gina akai. Kuma kar ka cire kowace ɗariƙa, wallahi kowace ɗariƙa in za a fayyace maka abin da ke cikinta, abin da ke ciki kenan. Ɗaukar matsayin Allah a bawa bayin Allah, amma a matakin farko fakewa da ƙaunar manzon Allah. Shi yasa duk wanda zaka fallashi asirinsa, ka tona asirinsa, sai ya haɗa ka faɗa da wawaye ya ce baka son annabi. Amma ƙarya yake yi, wallahi summa tallahi ba maganar annabi ba ne. Abinda suka riki manzon Allah kawai signboard ne na talla, signboard ne na talla. Shi yasa a yau zaka ga idan aka zagi Allah ba za ka ji bakin su ba. Idan aka ce a kadaita Allah, tashin hankalin su kenan. Amma yau ko da wasa ka zagi wani daga cikin shehunan su, ba wai zagi ba, kawai ka ce shehu a waje kaza yayi ba daidai ba, kaga tashin duniya, kaga tashin duniya. Ubangiji ya ce zalikum bi annakum idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Matsalar ku in aka ce a bautawa Allah shi kadai, tashin hankalin ku kenan. Amma idan za a ce shehu wani ma yana da kaza, shehu wani ma yana yin kaza, to tu'minu, sai a zauna lafiya da ku. To amma ku sani ƙaryar ku ta sha ƙarya. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Hukunci na Allah ne shi kadai, ɗaya ɗaya, mai girma mai isa, subhanahu wata'ala. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. In dai za a kira Allah, to zukatan waɗanda ba su yadda da lahira ba sai ta tashi, sai hankalinsu ya tashi, sai sun yi tumbe. Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Amma in za a kira wani koma bayan Allah, har rangaji zaka ga suna yi, suna shauki. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah.